Assalamu alaikum jama'a. Wannan saƙo ne mai muhimmanci ga dukkan aƙili mai hankali. Kamar yadda kowa ya sani, gwamnatin jihar Kano ta rusa masarautu ta kuma dawo da martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi ne na biyu a matsayin sabon sarki. To waɗanda yanzu suke ganin cewa ba su yadda tsarin da Allah yi ba, suna da wani ƙarfi, suna takartar ƙasa, sun kasa haƙuri tunda ana Supreme Court, a saurara a ga adalcin kotu, saboda ita kotu adala ce, ta yanke hukunci kafin kuma kowa ma isan me zai yi. To shi maƙiyi kullum baya kasa yin wani abu don ya ga ya ɓata ma suna ko ya cutar da kai. A cikin wannan maƙiya mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi, Allah ya sa a cikin waɗanda ake rufe ƙofa da su, ɗaya daga ciki ya dubi Allah ya ga ƙiyayyar ta wuce munzali. To Allah isa ya sanar da mu halin da ake ciki na wani shirye-shirye da ake yi idan a ɓata wa mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi suna da shi da zuri'arsa. To kamar da kowa ya sani, rayuwa ta lalace yanzu, harkar artificial intelligence ta zo, za a ga mutum an ɗauko an haɗa hotonsa ba shi ba ne kuma nuna shi ne, a kuma haɗa murya a ji murya gar kamar kai amma ba kai ba ne, haɗawa aka yi. To su wannan makiya mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi sun yi gugu, sun haɗu a Abuja, sun nemo wasu ƙwararru akan ƙwarancewa akan harkar artificial intelligence na haɗa murya a ji kamar irin muryar mutum ko haɗa hotuna. Akwai Mr. Kulle, shi ɗan asalin jihar Kwara ne mazaunin Abuja. Akwai Mr. Ajemobi, ɗan ƙaramar hukumar Ede ne a jihar Osun. Wayannan ƙwararru ne akan harkar artificial intelligence na wurin haɗa muryoyi da hotuna akan mutum kamar shi ne. To wannan makiya mai martaba Kano Sunusi sun haɗa kai, suna so wayannan mutane su yi musu aiki don fito da wasu muryoyi wanda za a ga kamar shi ne, wanda ko ba shi ba ne, haɗawa aka yi. Na farko, ana so a haɗa shi da gwamnatin tarayya a kamar yana ɓata ta, wanda Allah ya tona masa asiri akan haka. Na biyu, ana so a haɗa shi da gwamnatin jihar Kano, ita ma a ga kamar bai gode abin da suka yi masa ba. Na uku, ana son a haɗa wasu muryoyi wanda za su ɓata masa suna a wurin al'ummarsa da wanda suke ganin kimarsa. To ala ayyalin kullum idan kana addu'a Allah zai tona asiri. To masu wannan shirin asirinsu ya tonu. Dalili shine mun yi wannan voice mail ne don mu sanar da gwamnatin tarayya tsare-tsaren da wayannan makiya Najeriya, makiya jihar Kano, makiya mai wata Kano Sanusi suke yi domin su haɗa shi da gwamnatin tarayya, suke kuma shiryawa don su haɗa shi da gwamnatin jihar Kano, suke kuma shiryawa don su haɗa shi da al'umma su zama masa da mutunci. To mun sanar da gwamnatin tarayya ta san haka, mun sanar da gwamnatin jihar Kano ta san haka, kuma mun sanar da jami'an tsaro na ƙasa da na jiha don su san haka. A tsare-tsaren da suke yi, sun tanadi mutum 85 ɗin social media domin su yi wannan aiki. Ana son kowane ɗaya a cikinsu ya tabbatar ya aika da wannan ɓatanci a gurin 500. Sannan na biyu, sun shirya cewa za su fidda wannan ɓatanci kwana 3 kafin sallah babba ko kwana 2 domin su hargitsa tunanin mutanen jihar Kano don a bikin sallah a yi shi ba cikin kwanciyar hankali ba. To Ubangiji Allah ya tona masa asiri. Kuma abin da isa muka faɗi wannan, sun gwada irin wannan abubuwa a baya don ɓata masu suna, duk bai tasiri ba. To wannan magashi Allah ya tona masa asiri shi da suke yi. Mun sanar da gwamnatin tarayya, mun sanar da gwamnatin jiha, mun sanar kuma da jami'an tsaro, kuma muna sanar da al'ummar jihar Kano da kuma al'umma su tunani da kamala cewa mutanen nan ga shirin da suke yi nan fito da wasu muryoyi don ɓata masu suna. Amma ala ayi halin Allah ya tona asirinsu, kuma za mu ci gaba da sa ido da cewa Ubangiji Allah subhanahu wata'ala duk maƙiya Allah ya tona musu asiri. Salam.